A ƙananan hukumomi, a ward ward, a rumfa-rumfa. To jama'a, mutanen da muka kaddamar a yau, kowa ya ga jerinsu a nan sun tsaya gabanmu. Kowa ya sani cewa irin mahimmancinsu a siyasa, in ma ka sakan masu wannan hidimar ka ce su za su kawo nasarar jam'iyyar APC, Allah ya ba su ƙarfin da za su iya yin haka da izinin Allah. Don haka muna fatar Allah Ubangiji ya amfane mu. Wannan cibiya ta matasa da mata da aka sassasa ta a jihar Katsina, muna fatan Ubangiji Allah ya sa mu amfana da ita, Allah kuma ya ƙara mana nasarori a cikin hidiman nan. To ba zan yi doguwar magana ba, don ni in na yi magana da na ce yes sai a ce bau, amma wannan lokacin da za mu yi magana zai zo, lokacin siyasar zai zo, za mu ɗauke su sala-salarsu, mu yi muku bayanin wa'anne irin mutane ne, wanda irin sani muka yi masu, kuma wanda irin sani kuka yi masu. Amma ni abin da zan ce a yau guda ɗaya ne: ba na da shakka, ba na da fargaba, ba na da jin tsoro. Allah ma bai ɗora mana shi ba, saboda dalilai na kamar guda uku. Dalili na na farko, idan kana da Allah ba ka shakkar ɗan adam. Don haka mu mun gode ma Allah, muna da Allah, mun yarda da Allah, a nan muke, a nan muka tsaya, kuma muna ganin taimakon Allah a cikin hidimanmu. Na biyu kuma, in kuka diba, duk wani mai mutunci a jihar Katsina yana cikin wannan tahiyar tamu. Ga iyayenmu zaune, ga yayyenmu zaune, ga yan uwanmu zaune, duk wani mutum na gari a jihar Katsina yana cikin wannan tafiyar da muke yi. Mun gode ma Allah da wannan. Abu na uku kuma da muke godiya ga Allah a kan shi shine yau talakan jihar Katsina yana tare da mu, ya yarda da mu, ya san abubuwan da muka yi mashi, kuma ya san abubuwan da muke yi. In Allah ya yarda, in lokacin ya zo, wallahi in muka yi dumu-dumu da su, wallahi ba ku gane su da sahi. Ku dai bari lokacin ya zo a kaɗa gangai, a jefa ƙuri'ai, wallahi in an ce ka nemo huska wani, sai ka rasa gane wace irin huska gare shi. Dumu-dumu za mu yi wasu kamar yadda muka yi masu dumu-dumu a baya. Abin da nake sai in ce, Ubangiji Allah ya ci gaba da taimakonmu, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wadda za mu taimaka wa talakan jihar Katsina domin ya amfana. Muna godiya ga babban yayanmu da assasa wannan aikin alherin da ya yi, kuma muna roƙon Allah, Allah ya sa al'umma su amfana da wannan al'amari. Daga ƙarshe muna cewa Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya, Allah ya sa mana albarka a cikin hidiman nan da muke yi, Allah ya ba mu nasara a zaɓuɓɓuka masu zowa tun daga sama har ƙasa a jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya.